Jam'iyyar ADC mai hamayya ta yi alawadai da matakin gwamnatin Najeriya kan rashin fitar da matsayarta game da rikicin Venezuela, tana mai kiran matakin da abin kunya ga matsayin Najeriya na jagora a Afirka. Kakakin jam'iyyar ta ADC a ƙasa, Bolaji Abdullahi, ne ya bayyana haka a wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels, inda ya ce Najeriya ta rasa martabar da ta shafe tsawon lokaci tana ƙoƙarin ginawa a diflomasiyyar duniya. Abdullahi ya ce abin da ya faru a Venezuela na samaman Amurka da kama shugaban ƙasa Nicolas Maduro da matarsa wani babban lamari ne da zai iya sauya tsarin siyasar duniya, amma Najeriya ta yi shiru. Ya nuna takaici matuƙa ta hanyar tuno matsayin Najeriya a zamanin Jaja Nwachukwu da Joseph Garba 'yan gwagwarmaya, inda ƙasar ke tsayawa tsayin daka a manyan batutuwan da suka shafi duniya. Ya ce maƙwabtan ƙasashen Najeriya da dama a yammacin Afirka sun riga da sun fito bainan nasi sun bayyana matsayarsu, ko dai na goyon baya ko kuwa dai suka ga abin da ya faru, amma Najeriya ta ɗauki matakin yin gum. Inda Bolaji Abdullahi ya danganta wannan shiru da zargin rashin ƙwarin gwiwa daga gwamnatin, musamman ma bayan baiwa Amurka damar kawo farmakin sama a Najeriya a watan Disambar bara. Har yanzu dai Najeriya bata ce ufan ba game da matsayarta akan wannan lamari. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.